Kenan dole ne il faut qu'on change de mentalité. Dole sai mun sake irin tunaninmu, irin na da, irin na siyasa, irin na in ba kwangila ba za a baka ko wani abu za ka samu, kai babu ruwanka. To a ƙasa ba ta ci gaba haka nan. Kai ɗan ƙasa, ka sa a kanka me za ka ma ƙasarka na farko kafin ƙasarka ta ma. Eh, me za ka ma ƙasarka? Wani irin contribution za ka kawo? Ha? To shine za ka fara tambayar kanka. Kenan a lokacin kai kayan aikinka, ita ma gwamnati za ta yi nata. To haka ne muke so 'yan ƙasa, irin 'yan ƙasar da muke so ne na gobe, wanda masu kishin ƙasa. Me za ka ma ƙasarka ba me ƙasarka za ta maka ba. To irin su muke so. To yanzu iri irin waɗannan da yawa 'yan kishin ƙasar a ko ina ina da su. A Maraɗi akwai su, akwai wanda suna nan a ƙasa, muna sa su su yi aiki. A Zandar akwai, a Difa akwai. Eh, to sauran jihohi inda kuma hallo kamata muka gani wanda suka tuntuɓe mu kuma su ma sai mu ce to ga yanda za ku yi, ku taimaka ma ƙasar ku. Kuma in akwai wani abin da gwamnatin ya kamata taimaka muku, wannan gwamnati a buɗe take, ta kowa ce. Wannan ita ce ake ce ma démocratie. Shugaban ƙasa mutum ne mai shurare, wanda duk bayanin wannan da muke a social media iya shurare, duk abin da ake faɗi iya ji, a kunnen shi yake iya ji. Kuma wallahi mutum ne mai tausayi. Yau inda a ce duka 'yan Nijar kowa zai zo ya kawo gudunmuwar waɗannan da ake cewa, da a yanzu wannan shekara biyu kin wannan da ababen da aka yi ai ba na kaɗan ba ne. Kuma ana encouraging duk waɗanda suke ko diaspora kuke ko ina kuke, duk wani wanda yake da kuɗi ya ce zai investir a gida, an ce ƙofa a buɗe take. Kamfani za ka yi, mi za ka yi wanda za ka ba matasa aiki, wanda zai rage ma mutane chômage da saura, ka zo. Sai ce 'yan milliardaire, ka zo ka yi ka gani, za a kama maka, aka ce za a yi shekara ko nawa ba za a amshi tax ka ba da sauransu. Voilà, ƙofa a buɗe take. Don kenan wannan gwamnati ce wadda take a buɗe take, gwamnati ce ta 'yan ƙasa, c'est ça la démocratie. Ha? Eh, wannan ita ce government of the people king, for the people, to the people. Ha? Wannan shine, ita ce wannan iko wanda ake na 'yan ƙasa zuwa ga 'yan ƙasa, wanda ake ma 'yan ƙasa, shine ake cewa demokradiyya ko. To ita ce la vraie démocratie, abin da ake yi a yanzu. Duk maganar da za ku yi, wannan magabata suka ji, za su ɗauke ta au sérieux, su diba su gani abin da ke yiwuwa a yi, abin da bai yiwuwa kuma a ce to a yi haƙuri har ɗan lokaci kaza za a iya yi. Haka ake. To wannan shine. Akwai wanda suka kawo mini matsala kuma lokacin da shugaban wannan gashir suna premier minister ya tahi Senegal, ana gora mu cewa 'yan Nijar sun yi kowa bara a Afirka, su ne a Ghana, su ne a Senegal, su ne a Mauritania, su ne a Algeria, su ne a Libya, su ne a ina, su ne a ina. To wannan duk maganganu musamman na Senegal kin dai, yawanci 'yan uwana na Damagaram suka turo mini wannan tambayoyin, suke so in yi adresse su zuwa ga magabata, zuwa ga magabata na sama. A wannan maganganu su kai zuwa ga magabata su ji wannan matsaloli gashi. To wannan matsaloli kuma na ƙara bincike, sai aka nuna mini ba yau ba an yi duk hanyar da ya kamata a taimaka ma mutanen nan su bar huta suna zuwa kamar wani Tunisia ko su tafi wani Algeria ko wani mutanen mu na Kance, yawanci 'yan Kance da yawa su suke zuwa. To sai aka diba aka gani ma aka ce a lokacin duk wanda aka ɗauko ma daga Ghana aka kawo, akasarin su yawanci 'yan Najeriya ne da yawa, wa'ansu 'yan wa'ansu ƙasashe ne ko Mali ko ina ne, amma tun da 'yan Nijar kin aka yi sani sai a ce a bari a kasu duka Nijar. Kamar yadda Algeria ma yanzu ai duk wanda aka kwaso Nijar ake ka, to sai ga an ka kwaso wajen mutum 2,000, a cikin 2,000 kenan bai huce ba mutum 200 ko 300 'yan Nijar, duk sauran 'yan wa'ansu guri ne. To saboda mu Nijar ƙasa ce mai tausayi mai sauransu, sai ka gani mun ɗauka haka nan, mun ɗauka duk bakin da aka muna ɗaukan su. Nijar ba mu da walakanci wannan kai na san da wannan. Kuma ɗan Nijar iya girmama bako. Mu tsakanin mu za mu ci junan mu ha, za mu ci junan mu, ɗan Nijar zai ci, za mu ci junan mu, amma wallahi in an ce bako ne, ɗan Nijar iya kimanta ɗan bako. Wannan bako kai wannan ni na san wannan, muna da wannan karamcin. Ɗan Nijar iya kimanta bako. Yanzu refugee nawa akwai 'yan Najeriya, 'yan Boko Haram, har yanzu ka je Difa ka gani. Akwai 'yan Sudan waɗanda a yaƙi na Sudan da aka yi, ka tafi Agadas ka gani. Duk yawa muna da refugee a Nijar, immigrant muna da su a Nijar. Ha, le Niger est un pays hospitalier. On a cette hospitalité. Duk wanda yake bako ne mu muna kama shi ne da ciki bibi. Mu tsakaninmu ne muke cin junanmu, mu 'yan Nijar. Shine matsalar ɗan Nijar. To wannan shine matsala wannan takance kenan. Yanzu a sake, yanzu shugabanni za su ƙara diba su ga hanyar da za su yi su daƙile tahiyar waɗannan bayan Allah, tunda an ce mun dalle fase an ba su kuɗaɗe ma, an ce su zamna, an gingina musu abin da za su yi noman rani. To yanzu a cikin wannan projet kin na grand irrigation da vision kin shugaban ƙasa wadda take Wannan trois axes kin na shugaban ƙasa wanda yake so samu dai pour que mu atteindre kin autosuffisance alimentaire. To za wannan wajen Mata Mai kin nan da Kancan nan, insha Allahu wannan magabata sun ji wannan magana, su ma za su sake wata method su gani yadda za su yi su tackling kin shi. Mu sako ne kuka bamu, kuma mun isar da sako. Dan uwa daga Damagaran da ka turo mun wannan sako, na isar da shi, kuma insha Allahu za a ɗauki matakai a gani yanda ya kamata su 'yan CNSP su ga sun yi tackling kin waɗannan matasa na su bar zuwa, musamman mata ne suke zuwa 'yan Kancan wannan, 'yan ƙauyen Mata Mai da yawa na gani mata ne suke zuwa, wai sai su bar mazajen. Ka dibo wani irin namiji ne kai, ka bar matarka wata ya kawai wai exode, kai kana nan wai kawai matarka ta riƙa turo maka kuɗi, babu ruwanka, babu wani kishi ma, babu wani waye, kawai ka zama da use, kawai matarka ta yi wai ta kama maka kuɗi. Wani irin abu ne wannan? Haba, ka san ciwon kanka mana. To don haka za a yi créer condition a cikin wannan tahiya dai ta CNSP, kuma da vision kin shugaban kasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani, insha Allahu ɗan shekaru da za su zo ba za mu ga wani ɗan Mata Mai ba, ɗan Kance ya huta ya tafi wani Tunisia ko Algeria dan a walakanta shi, barantana wani Senegal, wani a walakanta shi, ko wani Gabon, wanda su sun ɗauki kansu ma kamar wani suna saru ana walakanta mutanenmu. Ba ma so mu, saboda shi ne wallahi muka shiga cikin wannan gwagwarmaya, saboda bayin Allah kan shi alabe muna tausayin su, irin rayuwarsu da take. To wa'annan su ne saboda wannan mustad'afin kin, saboda su muka shiga. Ko jihadi da ake yi ana yin shi ne saboda masu rauni. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Ko jihadi da ake shiga dan a tsamo masu rauni ne. To shugaban kasa iya cikin vision kin shi, iya jin tausayi wallahi, wanda suka san shi suka zamana da shi, kuma aqidar shi tana nan kamar ta dace. A jiya akwai wani da muhawara da na gani, wallahi ta burge ni a cikin RTN, da wannan Bizo Abubakar da shi da Dan Feti. To Dan Feti, Alhaji Dan Feti, dan Damagaran ne, kuma mashawarci ne na musamman na shugaban kasa, wanda kun gani ya tournée tun daga Difa har ya mai. Addu'o'i ne ake yi na Allah zamanar da ƙasar mu lahiya, Allah kare shugaban kasa. To kuma shi ya zama da shugaban kasa, kuma ya san shi, kuma mutum ne wanda yake son kasa, shugaban kasa yake tausayin ƙasar wannan, yake neman duk hanyar da za a yi ƙasar wannan ya hudda ta daga cikin ƙalubale da take ciki. Da yawa 'yan siyasa sun san da haka, to shi yasa suke nema su yaƙi wannan manufa. To insha Allahu kuma su ba za su ci ba nasara, kuma mu kuma iri-irin mu muna nan, mu kuma za mu taso insha Allahu. Kuma wallahi mutane yanzu da yawa suna nan a bisa kan wannan yaƙi. Ku bar wayannan da Allah, 'yan social media, wani 'yan Facebook, 'yan wallahi Allah su suka yi kaɗan. Ni na tafi Niger, na yi yawo lungu da saƙo. Bayan Niger na tafi Najeriya, na yi yawo lungu da saƙo duka, na je na investigation kina, j'ai mené mes propres investigations par rapport à cette révolution. Garin Yamai ne muke da ɗan cikas, shi ma menene abubuwan da na faɗi ne can baya, wannan kawai fagagin a huce shi. Wannan su ma muna nan, akwai duk matakai da za mu ɗauka musu wanda insha Allah za a yi maganin su. Dan lokaci kaɗan sai kun fasa jin ɗure su. Amma a yanzu a huto a ce a je a jefa ƙuri'a a cikin wannan tahiya da ake, CNSP za ta lashe wallahi, in dai talakawa ne waɗanda har Hulani da sauransu da yawa muna nan waɗanda muke musu sensibilisation, sun ce matsalar su ta rijiya ce inda za a ma wannan saboda su riƙa kai dabbobin su sha ruwa da sauransu. Fulani na wajen Tanit, na wajen Gura, na wajen waye, duk sun turo mu matsalolin su. Mu kun ga matsaloli ake turo mu, tunda ni yanzu in na tashi da safe irin message kin da nake samu, kai ka ce wani gwamnati ne, ba irin message kin da ban na samu iri iri. Ka gani, kuma wanda muka ga ya cancanta mu bada amsa mu kwatanta musu, gashi za a kwatanta ma magabata ta ga hanyar da muke. Wannan ita ce Afirka Mu Farka, kuma wannan Afirka Mu Farka ana shuraranta. Faɗin duniya gaba ɗaya ana shuraranta. Kakka kama mun wannan, wallahi da yawa ina samun sako Saudi Arabia, ina samun sako, kai har na ce muku wannan gata da suna Vietnam akwai yan Niger, Nicaragua, duka ina samun sako, South America, North America, ko ina ina samun sako wanda suke jin yare na Hausa, Chad, Sudan, wallahi ina samu. To duka yanzu ku 'yan Chad, 'yan Niger da 'yan Sudan da 'yan Saudi Arabia, kuma wannan fonkin na FS, wannan FSSP kin nan ba ku huta ba daga cikin shi, kuna ciki. Ku je ku tattara, in kun tattara sai ku nemi ambassador ne za ku ta ina ne za ku ta, ku ce to mu ma ga wannan kin contribution kin mu a cikin wannan kira da shugaban kasa na dala 20 20 a wata. Duka ina kiran ku masu shurare na, ku hahaɗa wannan kuɗi, in ambassador ne, in wace hanya ce, kuma kai akwai shi ma a bisa kan ayi wannan gashi da suna yanar gizo tana to wa'ansu ba su iya yanar gizo kin ba.
Ina gani akwai site kin nasu, akwai site officiel kinsu. To ban sani ba ana biya ne PayPal ko kaka ake biya. Daga baya dai insha Allahu ita wanda take shugaba ta wannan, gashi da suna ƙwaryar wannan, ita ce Raki, Madam Raki Jarmakwai. Allah saka miki da alkhairi. Na ga wani bidiyo kinta wanda tuni mun yaɗa shi mutane su gani. Ana cewa a wai sojawa su wai ai basu bar wani luxe kinsu ba, ai an gani a Burkina an yi kaza, an gani a Mali an yi kaza. Ni na gaya muku ban na shiga cikin harkokin wani wannan. Niger, waɗannan sojoji, billahi allazi la ilaha illa huwa, di yawa daga cikin su babu wani privilege da suke ɗauka. Gabegie financière kuma ai kun sani, ai ba irin ta da bace, ai babu ita a yanzu. Yanzu masu gabegie financière na da ba su ba ne yanzu. Di yawa sun san yanzu ana nan wannan CoLDEFF kin da kuke caba ta wannan CoLDEFF tana nan tana kama mutane. Ka tsaya in dai kai sata, ka tsaya nan ka riƙa caba a kama. In an tafke ka za ka san da ana kamawa, ana kamawa, ana kamawa. Kuma duk wanda suke zuwa suna sassace abubuwa, wai abin da domaine public da sauransu, dukansu ai kun gani. Fili na gwamnati da sauransu, wanda za a ce ga hili nan dan ayi lakwal, dan ayi likita, 'yan siyasa su saida, su amshi kuɗi su sa cikin aljihunsu. Yara a bar su a cikin dan des écoles, gashi da classes en paillote, ƙasashe na zana, wa'ansu kafin a saki lakwal za a sake saboda ruwa ya zo, damuna ta zo, ba yanda za a yi. Wannan ai cin amanar ƙasa ne. A sai da kuɗi, a sai da hilin, a sa kuɗin cikin aljihu, gwamnati ba a sa mata komai ba. To ya kuke so ƙasa ci gaba da irin wannan comportement kin? Ha, to wannan yaƙi yanzu da ake na waɗanda suka barayin ƙasa masu cinye kuɗin ƙasa, ana nan ana yin shi, ana nan ana ci gaba da yin shi, ana tracking kinsu duk inda suke. Shugaban ƙasa yanda ya ɗauki alƙawalin wannan, alƙawalin nan nashi iya nan. Kuma mu shi yasa muka tashi muka kama mishi, muka ce ga mutum adali, ga mutum mai tausayi, ga mutum mai tausayin al'ummar shi. Wannan shugaban ƙasa abin da ya faɗi kenan. Kuma wallahi Allah a bisa kan shi yake, a tafiyar da yake. Mutum ne wanda yake tausayin ƙasar nan, wanda iya jin iya da hangen nesa na ƙasar wannan. Kuma mutum ne wanda kowane ne kai yanzu duk abin da za ku haɗi, ku huto ku jayo hankali, ku ce ga abu da kaza kuke so, saƙon in ya kai mishi, mutum ne wanda babu wani irin wannan yanda kuka sani irin na wa'ancan wanda suka tayi su o'o da sauransu. Il est très humble shugaban ƙasa. Ga wannan da ya jiya, shekaran jiya, muhawarar nan da aka yi jiya, Alhaji Dan Feti, wanda duka ya faɗi, in kuna son caractère kin wane ne shugaban ƙasa, ya faɗi. Mutum ne wanda bai yare na mutum, kowane iri ne kai. Mutum ne wanda aikin shi a bisa kan aikin shi iya bin ka'ida. Mutum ne wanda yake son gaskiya, mutum ne wanda yake son amana. To in dai kai mai amana ne, mai gaskiya ne, kuma mutum ne wanda yake jin tausayi, mai tsoron Allah, za ku yi tahiya da shi. Amma in manahuki ne kai, ba za ku yi ba tahiya. Wannan kuma wallahi duk wanda ya sani ni aqida ta kenan. Dan haka da yawa ban iya rayuwa yanzu da mutane haka, saboda duniya ce muke tahe cikin ta wanda munafukai sun yawa. Yanzu wannan abin da muke, ai ba mutane suka yi ta da kurajen mu da yawa, wa'ansu saboda shi suka fasa mini magana tunda muka shiga wannan gwagwarmayar fa. Wa'ansu suka fasa mini magana, wa'ansu suka ce kwa daina dige wayannan mutanen ko ina ba za su tafi ba. Nace wayannan su za su hudda ku daga cikin halin da kuke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shugaban kasa ne shi zai hudda ku, saboda hangen da gare shi. Mu irin wannan hangen ne da gare mu. Kuma yanzu 'yan ƙasa da yawa waɗanda ba su yi dogon boko ba da sauransu, wallahi suna ganewa. Allah, da yawa sun zabura yanzu sun tashi, da yawa sun zabura sun tashi suna cikin aiki. Da yawa mun ba su aiki kuna nan, da yawa sun bi tahiyar da ake yi. To don haka wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda mu. Allah ya kare ƙasar mu. Wannan vision kin ta shugaban ƙasa, Allah taimake shi, Allah tabbatar mishi da ita. Kuma mu kuma za mu iya gwargwadon mu mu ga mun janyo hankalin 'yan ƙasa a game da muhimmanci na ita wannan tahiya, kuma wannan gidauniyar ceton ƙasa. Dan Allah nake roƙonku, duk mai kishin Nijar, wannan kowane wata ka zuba 20, in 40 ka ƙarhinta zuba, in 100 ka ƙarhinta, in jika an ce 20 ne, amma in ka ba da jika ana so, in ka ba da miliyon ana so, in ka ba da 'yan miliyar kake da aka ba da ka ba da ana so. Na wannan shine. 'Yan Saudi Arabia ku ji, 'yan Sudan ku ji, 'yan Chad ku ji, ba 'yan Nijar kaɗai ba, 'yan diaspora kinmu duk inda suke. A cikin diaspora kinmu wanda suke ƙoƙari, ai 'yan Togo suke ƙoƙari wajen kusan combien de millions, 100 millions ko 200 suka ba da in ban mance ba. To bayan su fa yanzu wanda suke Amurka ina suke? Wanda suke Turan ina suke? Wannan su daman kwakwalen tura gare su, babu ruwansu. Wannan ba za su da kuɗi su ba da ba, ina gaya muku. To wannan shine mako. Kakka ga wani a ce maka wani a'a, shi kyauta zuciya ce, ba kowa ba Allah ke ba. Ba kowa ba Allah ke ba kyauta.
Mako kuma akwai wani iya da arziki amma talaka ne a zuciyar shi. To Allah ka raba mu da talauci na zuciya. Allah ka raba mu da talaucin zuciya. To Allah ka sa mu dace. Don haka wannan shine muhimmanci na wannan dala 20 20 da shugaban ƙasa ce a riƙa ba da. Ai an fara zuba. To waɗanda duka suke bibiyar mu, insha Allahu, duk waɗanda suke da niyyar za su ba da da sauransu, to za mu ga akwai tsari da za mu yi kowane jiha. 'Yan Maraɗi waɗanda akwai 'yan gwagwarmaya na Maraɗi, akwai wanda za mu ba wannan aiki. 'Yan Damagaran akwai 'yan gwagwarmaya diya, kuma akwai 'yan kishin Damagaran kin da sauransu, 'yan kishin Difa akwai su, 'yan Tillabéri akwai su, wanda suke kishin Tillabéri a wanda na sani. Duka waɗannan za mu tsatsara abin da ya kamata a ma ƙasar a mata. Amma ƙasar mu tana bisa kan turba, wallahi ina gaya muku, les 5 ans à venir là, in muka yi ƙoƙari muka taimaka ma waɗannan bayan Allah, muka taimaka musu vision kin ta shugaban ƙasa, wallahi ba ɗan Nijar ba sai an ce kai da kanka zaka dawo gida. Kuma an ce ƙofa a buɗe take, masu yin kamfaninnika su dawo gida su zuba su yi investir. Ku dawo, kana da arziki dawo ka zuba, ka rage chômage a Nijar. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To don haka kenan kal wa'annan mutane su ruɗe ku wanda suke cewa a wane ne kaza kaza, hal yanzu bisu ganewa, su bisu san ba menene an yi, wane ne a Burkina an sayi kaza ko kaza kaza. Burkina da Mali sun yi mu kishi wajen zuba kuɗi. Ai kun ji abin da waye yaushe ne ana 'yan Burkina nawa suka zuba, ku nawa kuka zuba? Wannan shine maganar da za ku yi. Ku nawa kuka zuba, nawa kuka taimaka ma ƙasar taku? Kun san da suke biyan salaire? Ba ku san da ake biyan salaire kin wannan. Kuma makamman da ake sa, ba ku san ba ta hanyar da aka ba ake sayan su. Inda aka ce muku suna ɗauka wani privilege irin na 'yan siyasa, aka ce muku da haka ne. To kun ji dai ƙiri-ƙiri yanda ita wagga gata da suna madam, wannan gashi da suna Racky Djermakoye, wadda ce ina ga directrice kin ta FSSP kin, kun ji abin da ta ce, les militaires là da kuke gani, wani privilege diya sun bar shi. Kuma ta ce gashi contribution kinsa da suka ba da a sunan CNSP, ta ce da suka tai ga shugaban ƙasa abin da ya gaya mata, ta gayi abin da shugaban ƙasa ya gaya mata. Ha, mutane wannan bisu barci saboda ku. Sojojin nan namu bisu barci, shi yasa kuke zama lahiya, kuke kwana lahiya, ku tashi lahiya. Da ba hare-hare ake kai ba na bututu, 'yan Lakura, asara nawa aka mumu pétrole kin mu, bututun da ake wasa sai dai miliyar muke asara. Kuka sanya suka yi kuma suke kama su zo su biya muku salaire. Mu ma kanmu adalci mana, mu san ciwon kanmu. Ha, yanzu Mali kwanakin da aka tada musu, ai guerre économique ne, 'yan ta'adda ake turo musu citerne citerne. Yanzu sai da semaine kin aka sa force spéciale na Mali suka tahi, duka yawancin sojoji da yawa suka je suka yi escorter kin wajen 300 camion, aka samu man da za a samu a riƙa sa a je a yi zirga-zirga. Daga ko ina yaƙi ne ake kai mu. Mali ga can yanda ake musu, Burkina ga su, Niger ga mu. To wayannan mutane suna so tarwatsa mu, amma waɗansu daga cikin mu sun gaza ganiya, waɗansu da gangan su sa husuma su gwada a Niger ba a komai, ko Niger tana munahuntar wane ne, kaza kaza kaza. Su AES kin ce ba sa so. Maƙiya Niger ne, maƙiya AES ne. To kar ku biye waɗannan narrative kin da kuke gani, irin wannan kurce-kurce da ake a saman yanar gizo, social media, to ku nisanci kanku da shi. To don haka wannan shine ababen da suke faruwa. To kenan ya kamata mu shiga cikin taitayin mu. Duk wani labari in mun ji shi, to mu zo mu tambaya, mu bincika waɗanda suke kusa da gwamnati, a tambaya yaya ne, mu mun ji an ce kaza, mu mun ji an ce kaza, wannan zancen gaskiya ne, kaza kaza. Shine kuma abin da Allah umarce mu ne. Waccan aya da na janyo muku, wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum. Inda za ku maido su zuwa ga manzan Allah, a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. A yanzu wa kenan sai koma ulul amr. Su waye ulul amr a yanzu? Su ne 'yan CNSP. Sai ku tambaye su, la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum, sai su muku tambihin abin da kuke da shakku a game da shi. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytana illa qalila. In ba dan rahamar Ubangiji ba, da yanzu ƙasar mu ta tarwatse. To mu riƙe wannan rahama ta Ubangiji, haɗin kan wannan shi zai kawo mu rahama ta Ubangiji. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana.
Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. To kamar haka ne Allah ya ce mu yi riko da igiyar Allah, mu kama Qur'ani, mu riƙe, mu haɗa kanmu. To a lokacin nan ne Allah zai tsamar da mu daga sharrin waɗannan tura na mulkin mallaka. Kuma shi yasa yanzu muka ba addu'a ƙarfi. Shi yasa tun da aka kude take wannan bumi sakaki ba a game da addu'a, a game da alƙunutu. Shi yasa horon shi take farraka. Shi yasa horon shi gashi nan Macron minister nawa, premier minister nawa yi, premier minister ya kai nawa da yayi, huɗu, biyar, nawa yayi. To yanzu shi da yake nema ya zo ya wai ya nemi, wai ya nemo ya maido Bazoum bisa kan iko, ko ya zo ya ka ordre constitutionnel, gashi can iya da désordre constitutionnel chez lui. Ah, to wanda ya gaza gyara gidan shi zai zo gyara maka gidanka? Ina waɗannan les soi-disant intellectuels là? Ah, to wanda shi chez lui y a un désordre constitutionnel et lui il veut restaurer l'ordre constitutionnel chez toi. Quel paradoxe! Wani irin shirme! Shi a gidan shi ma Macron ya gaza ya je ka ordre constitutionnel. Tawo Lecornu 48 ya ce a ba zai iya ba, ya bari. Horon shi gata nan ta lalace saboda mi? Ta taba mu, ta taba bayin Allah, ta taba waliyan Allah. Ha, ta ce he ta zo ƙasar Niger, waliyan Allah ta ce ta taba su. Ha, sun zo sun ce a sai sun zo waye waye kaza kaza kaza. Eh, sai sun zo sun kama hargitsi. A Macron ya ce sai dawo, a ku kai musu hari, ni babu ruwana, waye waye. Muka ce ina waliyai ne. Eh mana, in muka daga hannunmu wallahi Allah ya karɓa. Eh, wannan kusa akan ku ana alƙunutu ko ina, ana karatun Qur'ani, ana sabke shi. Kuma kun sani ni wali ne, in na daga hannuna shikenan, ba abin da zai faru bi iznillahi ta'ala. Wannan ƙasar tamu insha Allahu rabbi, maƙiyan nan wallahi sai kun yi kumya. CNSP ba abin da zai same su. Shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani babu abin da zai same shi sai alheri. Sai ya hudda ku daga cikin wannan bauta, sai ya hudda ku daga cikin kangi na wahala. Shi yasa kullum yake tunatar muku da tarihi abin da kuke ajiya. Ha, shine wa kuntum ala shafa hufratin minan nari. Da kuna gak da tarwatsewa, kuna gak a gaba ta jahannama. A lokacin da 'yan siyasa suna, lokacin da su o'o suna nan, duka runduna ta turawa tana Nijar. Dan lokaci kaɗan 'yan ta'adda za su yi yawa, kamar yadda aka ƙwace 70% a lokacin nan kafin Mali yanzu su samu su amshe wannan Kidal da saura. Wallahi da haka za a yi, da duk sai an ƙwace mu gurare. Ana cikin wannan hanyar ne fa. To Allah sai ka mu Général d'armée Abdulrahman Tchiani, Allah ya turo shi, ba shi bai kakan shi, Allah ya turo shi. Allah ya turo shi, ya kawo shi, ya zaɓe shi, ya kawo shi. Kuma wallahi shi wannan zamani shi ne Allah ya taimake mu, ya mu jin tausayi da jin kai, ya kawo bawan Allah wannan Général d'armée Abdulrahman Tchiani, wanda iya da tausayi, iya jin kai, iya da tsinkayen nesa, ya san kasal yaƙi ya yi shi. In kai ɗan boko ne, baka gwada mishi boko, a kan shi tarihin ƙasar yake, ya san ƙasar du fond au wannan du fond au comble, ya san Niger. Tous les quatre coins na Niger, Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya yi shi. Ya yi yaƙi ko ina, mayaƙi ne. Tarihi histoire ta duniya baka gaya mishi, ta Niger baka gaya mishi. To me ka sani kai? Kawai jahilai kawai su hau wani Facebook suna wani kurce kurcen su na shirme. To Allah ka samu dace. Dan haka wa'annan masu yaƙi na social media ku ƙyale su, wallahi ba su cin nasara bi iznillah ta'ala. Ana ta alƙunutu, ana ta sabkal Qur'ani ko ina, su post suna daga hannu da dare. Allah buku cin nasara insha Allah bi iznillah ta'ala. Fa rabbil ka'aba, wallahi ba za ku ci nasara insha Allah. Allah ka samu dace. To dan haka kenan kun gani, shi yasa na ce muku siyasar duniya yanzu bata sha mini kai ba, saboda a cikin gidajenmu akwai mutanen da kwakwalansu wani iri ne, dole sai mun tsaya mun riƙa taka birki da yawa. To Allah ka sa mu dace. Don haka kun ga a tournée da shugaban ƙasa Tillabéri, ko ina sai ya jaddada muku tarihi, kusan jiya ga inda muke, pénétration coloniale ga abin da suka mu. To yanzu dan nashi ma a Mali an soke wannan karantar da harka ta abin da ya shahi menene ake cewa révolution ne ko menene française ne ta waye kaza kaza. To mu ma Niger duka za a yi, ba na ce muku ba littafi za a yi da sauransu, duka za a yi littafi, sabon littafi za a yi na histoire, cours d'histoire, tun daga école primaire har lycée, duka za mu sake shi. Ah, on va changer ça, c'est comme ça. Ai daga nan da suka ci mu yaƙi ai. Eh mana, za mu sake. Ai duk wanda suke bibiya ta, na ce musu a cikin wannan révolution, il est impératif.
Na ce à ce qu'on fasse donc vraiment gashi da suna wannan abin ne kin wannan révolution kin, abin da zai fara a bisa kanta shine changement de mentalité et il faut changer l'histoire, donc le cours de l'histoire wanda ake bamu lokacin nan à l'école primaire ou bien au collège ko kuma lycée da sauransu, duka sai an sake su. Kenan wannan shine za avec le temps, les générations à venir, za mu samu des générations wanda aka aihuwa a ƙarƙashin CNSP, yara kankanan da aka aihuwa, yaran Général d'armée Abdulrahman Tchiani, wanda bayan mun mutu can za a riƙa cewa kai, a tuna da su Général d'armée Abdulrahman Tchiani, wannan a ƙarƙashin shi ne aka yi waɗannan abubuwan, a ƙarƙashin 'yan gwagwarmaya sa Alhaji Bubakar Musa Garba a post, ko ba haka ba? Wayansu musu jin daɗi. To ya za ku yi haka? Za a gaya muku, na karance ku ne, na karanci kwakwalen 'yan Nijar ne wallahi. To Allah ka sa mu dace. To don haka kun ga na cinye lokaci a bisa kan wannan. To yanzu yau kenan na baje da yawa. To Allah ka sa mu dace. Don haka yanzu kun gani Trump a nan Amurka, mu dawo da shi da shaidan Yahu. Yanzu Trump ya ce a tsagaita wuta waye, yanzu ana observe kin tsagaita wuta tsakanin Hamas da su da Isra'ila. Amma wannan tsagaita wutar menene? A na ga muku yaƙi zai ci gaba da yi ne. Za a tsagaita ta 'yan kwanaki, shaidan Yahu koma zai. Paske wannan abin yaƙi ne na addini, ba ƙariya ba zai, ina gaya muku. Wannan dai abin da dai aka ce, abin da yake a zahiri shine zaka zo kai fashin baki a game da shi. To za mu muku fashin baki ne na siyasa. A siyasance Trump abin da yake so, iya so ne a bashi gashi da suna Peace Nobel, wannan iya so a bashi Peace Nobel Prize ne yake so a bashi. Iya so a bashi Nobel ne na paix quoi. To shi ne yake so. Iya so samu Nobel Prize ne shi wannan gashi da suna na peacemaker ne da wani waye waye kaza kaza, banza ne. Tana kuma a bashi prix Nobel ne yake so a bashi na de la paix quoi. Kama a ce il a instauré la paix au monde, waye waye, il a arrêté cette guerre, ya tsaye da wannan yaƙi na Gaza da sauransu. A ai da ya ce ai ce 24 zai tsaye da yaƙi na Ukraine da wannan Rasha, nace mu ƙarya ce. Trump mahaukaci ne, bai ma san ba siyasar duniya ina aka dosa. Lui c'est un transactionnel, mutum ne kawai dan kasuwa ne, real estate ne, ba wani abu ba ne kawai shi. Shi yanzu ai shine satin da ya wuce ba kun gani ba ya tara les généraux nan ga Amurka, iya kawai iya gaggaya musu maganganu, baƙaƙen maganganu da sauransu, da wani wanda yake minister na defense na nan, wani mahaukaci shi ma, wani shi sai yan soldat ma, ba wani grade ba ne, ana ce mishi gashi da suna Hegseth. Hegseth kin nan mahaukaci ne shi ma, tunda shi su ma irin wannan redneck kin ne, redneck le raciste la, wanda kuma sun tsani musulmi da sauransu. To shine. To amma ai duk wannan hargitsi, wannan hargagin da suke, sun san wanda suke ma. Ai suna tsoron Putin. Aka ce wasa ma guri gare shi. Donc voilà. To wannan tsagaita wutar da aka ce an yi tsakanin Isra'ila da wannan a bata huta dan lokaci ne. Wannan gashi da suna shaidan Yahu ya komo ya mamaye su. Na gaya muku komowa zai. Wannan yaƙi ba zai ƙare ba a yanzu, sai an zo ƙarshen duniya. Wannan yaƙi ne na addinai waɗanda mutane har yanzu ba su gane ba. Za ta koma ne guerre civilisationnelle. A yanzu dai za ka yi analyse kinta dai bisa kan harka ta siyasar duniya, bisa kan wane ne kaza kaza kaza, amma yaƙi ne wanda zai koma guerre civilisationnelle, ina gaya muku. To Allah ka samu dace. Wannan kuma sai ka koma eschatology, ko ba haka ba? Wannan sai ka koma cikin wannan science kin ta eschatology, wanda har yanzu ita ce matsala a cikin duka fashin bakin da ake yan Afirka yawanci bisu ganewa mai. Amma nan nasaru sun san ta fa, ina gaya muku. Nasaru nan ka ɗauka yanzu duka waɗannan les analystes là, in ka ɗauka su Colonel Douglas McGregor, su Jeffrey Sachs, su gashi da suna Scott Ritter, duka sun sani Netanyahu yaƙin da yake yaƙi ne wanda a rubuce yake a cikin wannan Talmud. In a rubuce cikin Talmud shine ake ce ma eschatology. Wannan eschatology juif ce. Wannan kuma duka temple kin wannan saboda shine suke yaƙi. Sun sayi saniya, jas saniya da suke so su yanka, su yi sacrifice ƙinta don su yi build kin wannan temple kin na a nan. In suka ce za su yi temple, sai sun kashe wannan Baitul Maqdis. In sun kashe Baitul Maqdis kuma, nace musulmi duk hayaniya da kaga yanzu ana yi, ba abin da za su yi. Za su je su kashe wannan ɗakin, wannan Baitul Maqdis kin nan, za su taɓa shi. Ba abin da musulmin za su yi. Ai manzon Allah ya yi prévoir kin wannan, ya ce musulmi ƙarshen duniya maƙiyan ku za su kewaye ku kamar masu jin yunwa gaban tire. Wannan abin da ke faruwa ne yanzu, abin da ke faruwa kenan. To don haka wannan shine abin da yake faruwa kenan yanzu. Kuma sai ga Algeria, tunda Algeria tana nan ta samu matsala don ka tare da NIS da sauransu, yanzu ta koma da ita da Libya da Tunisia suna so su yi wata alliance na pays maghrébin kuma, da Algeria da Libya da Tunisia yanzu ake so a je a yi wata alliance. To kun gani wannan duka mine ne? Duk dan mu gaya muku ne yanzu Abubuwa ne ga su nan, duniya ta cakule ne ko ina. Tunda ita Algeria tsoronta yanzu kal wannan IS kin ta yi ƙarfi, ta zama wata barazana a bakin ƙofarta. Shi yasa za su yi ƙoƙari su gani yanzu waye za su fara kama matsala Mali. Kuma ba bari ba za su yi. Ils vont pas laisser. Ba bari ba za su yi. Sun sayi mutane da yawa a cikin Mali. Ba bari ba za su yi. Iyad Ag Ghali iya gidansu. Ha? Imam Dicko iya can gidansu. Kuma Imam Dicko iya da mutane a Mali. Iyad Ag Ghali iya da mutane a Mali. Don kenan kun gani Algeria yanzu da ita da Mauritania bakin su ɗaya. Don duk wannan matsalar da ake kama Mali, ole da su 'yan Mali su tsaya su haɗa kansu, a'a, kuma yanzu sun koma haraka ta addini can daban. Addinin ma akwai Salafi, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan wa. Shine sa'an mu Nijar a bisa kan addinin ma da alhamdulillah ba mu da wannan hayaniyar. Yanzu ka ɗauka kamar yanzu da Najeriya akwai hayaniya iri-iri. Yanzu wani malami shi ma da aka ce za a kama shi ko a kai shi kotu ko wai ko menene, wai magana ce ya ce kawai ba a hiba manzon Allah da kaciya kawai shikenan. Kawai an tada hargitsi, za a kai shi gidan gwamna, za a kai waye. Kadiba kaga kwakwalen mutanen mu, kadiba kaga kwakwalen mutanen mu. Ba daga haka ba aka yi Boko Haram. To mutanen mu ba sa ɗaukan darasi. Bakin mutum ni wallahi mamaki ke ban. Duk karatun da za ga baki yayi, ko na addinin ko na waye, yanzu kadiba kawai ya ce ba a hiba manzon Allah da kaciya ko wai shikenan kawai. Aka ce kawai ya yi fitsara ma manzon Allah, kawai ya kamata a kama shi a kai shi kotu ko a mishi hukuncin kisa. To wannan ai shine ake ce ma extremism. Daga nan sai mutum ya zama dan ta'adda mana. Sai turo kuma suna da mabiya, kuma kowa da ya iya larabci, iya da littafin shi buɗe, malami ne ya ce at-takbir, Allahu akbar, kawai a kwashi jama'a. Kai Afirka, Allah ka samu dace. Ko a bisa kan addini sai an ka gyara, ina gaya muku. Ko a bisa kan addini, tunda Laraba da addini suke amfani su zo da 'yan ta'adda don su saci zinariya. Dole he mulka haska ma mutane wanda za su ji haushi, su ji haushi, su ce a wannan bai da aƙida mai kyau. Wai wannan aƙidin da kuke bauta masu suna cikin matsalolinmu na Afirka. Addini Larabawa su yi amfani da mu can, 'yan boko nasaru, saboda sun mu wankin kwakwale. Kun gani yaƙin da za mu yi da yawa ne, iya da yawa, iya da yawa yaƙin da za mu yi. To Allah ka samu dace. Kenan wannan shine ababe wanda na kawo muku a yau. Kun gani dai tunda matsalar gida na ce muku ta hisha mini kai, ta Gabas ta Tsakiya an yi dai shar, an ce an tsagaita wuta, amma na ce muku za a koma, saboda shaidan Yahu ya hodi ya sa condition kin da daman shi ba respectance ba zai yi. Yahudu ba a taɓa ba ɗaukan alkawali da shi ya cika. Don haka kenan kalmi yaudar kanmu. Duk wanda ke tsammani Isra'ila za ta cika alkawalin wannan na tsagaita wuta, to bai san ba ma ina ne duniya ta sa gaba. Isra'ila babu wata doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi respecting tun da aka yi creating ƙinta, tun da aka gina ta, tun da aka yi foundation ita wannan État d'Israel kin and 1948, hal yanzu Isra'ila bata taɓa ba bin wata doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kun ga ai lokacin da aka yi an 48 ai sun yaƙi wanda ake cema Annaqaba, Annaqaba la grande catastrophe, wanda suka ta kashe Larabawa. To tun daga wannan lokacin suna kashe Larabawa ne. Aka zo guerre de 56, aka zo guerre de gashi da suna 57, aka zo guerre de 67, wanda aka ita ce guerre de 6 jours, wanda suka kwakwace ƙasashen Laraba a kwana 6 suka ragargaje su. Aka zo gashi nan aka yi Deir Yassin. Deir Yassin ita ce 48, Annaqaba, Deir Yassin, garin da suka je suka fara kakkashe Larabawa. Aka zo 73, babu accord kin da ba a yi ba da su. An yi Camp David Accord, an yi Oslo Accord, ba wani accord da suke respecte Yahudawa. In ka koma Qur'ani zaka ga haka Allah ya hudi, kuma su ne a yau ma. To dan me zaka bata ma kanka lokaci? Ka san Majalisar Ɗinkin Duniya ga abin da suka mata. He ka karanta Qur'ani kuma ka gane. Sai ka karanta eschatology kuma, to a lokacin zaka gane matsala ta Gabas ta Tsakiya. In ba haka ba, dan wani ka karanta kawai abin da ya faru ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko ni, ba za ka taɓa ba gane abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Zan dakata daga nan. Waɗanda suke so su ƙara abin ne kin su faɗaɗa sani a game da wannan fanni, sai ku bibiye ni a bisa kan sauran kafafe wanda in na samu dama nake hutuwa, kamar Ahalin Riyadus Salihin. Wannan ana eschatology a nan. To in aka baje maka eschatology sai ka gane duniya ma abin da ke faruwa. Ƙasashen Larabawa tun daga Sykes Picot yanda aka gingina su, les monarchies du Golfe yanda aka yi su, da yawa zaka gane abin da ke faruwa a yau. Abin da ya sa wa'ansu accord tsakanin Amurka da Saudi Arabia, Amurka da ita da Qatar, ko Ingila da sauran waɗannan ƙasashe waɗanda suke under Sykes-Picot Agreement, duka an wannan Balfour Declaration da aka yi, Lord Balfour, kafin a gina Isra'ila, me aka yi, Weizmann ya aka yi, duka waɗannan waɗanda suke bibiya ta su koma baya. Ku koma baya, duk na fashin bakin wannan.
Duk tun daga yaƙin duniya na farko abin da ke faruwa, duka accord accord da aka yi sun yi tun daga yaƙin duniya na farko hal yaƙin duniya na biyu, ba wani accord wanda bai ba fashin bakin shi. Daga ita World Bank king, ita ce wadda ake cewa Banque Mondiale, da su da gashi da suna FMI ko, duka na gaya muku ina aka gina su, menene manufarsu da aka gina su, saboda suwa aka yi su, duka na muku. A ICG na yi shi, don me aka yi shi, a duka na yi, ko ba haka ba? To wannan duka su ne zaka ce in zaka zo en matière d'analyse géopolitique ko relation internationale, wayannan duka accord accord kin ne duka za a koya maka a wani jami'a, a wani waye. To in su kaɗai ka sani, ba za ka taɓa gane matsalar Gabas ta Tsakiya, sai ka koma kuma eschatology. To Allah ka samu dace. Da haka zan dakata daga nan. Abinda muka yi daidai ga madakatar ne daga Allah, abinda muka yi kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.